Shi sa a komai ana duba hikima ne. Yawwa, idan za ka yi abu ko za ka faɗi abu, kana duban me zai kai ya kawo ne. Kana duba me zai kai ya kawo ne. Akwai abin da ko gaskiya ne idan za ka faɗe shi, in ka san faɗarsa zai jawo wata ɓarna wadda zai zama shirin shi ya fi gwanda kai shiru ɗin, ko da gaskiya ne. In ka san in ka faɗe shi ko in ka furta shi zai jawo wata irin mafsada ko kuma ba zai dawo maslaha ga al'ummar musulmi ba. Saboda da'iman in ka duba ita shari'a abin da take yi tana janyo wa al'umma maslaha ne, tana kuma daf'ul mafasidi, tana ije abin da ya zamo na barna ne ga al'umma. Sai ya zama kai kuma za ka faɗa abu zai jawo mafsada, to ka bar abinka. Da yawa wannan ya faru a cikin sunna. Idan muka duba a cikin kitabul ilmi ne, Imam Bukhari ya kawo shi, ya kawo babi yana cewa babu man hassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah ya fahimu. Babi kenan wanda yake banci wasu mutane da wani ilimi bai gaya wasu ba dan ba za su fahimta ba. A ciki ya kawo hadisin Sayyidina Mu'adh bin Jabal, kaga wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya dora shi akan taguwa. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa duk wanda mun shahida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi khalisan min qalbi dakhala aljannata. Shugaba ya gaya masa, ko kama qala alaihi salatu wassalam, ya ce ya rasulullahi afala ukhbir bihin nasa, yanzu bana gaya mutane ba. Sai aka hana shi, aka ce kakka faɗa izan ya takin. Ku duba wannan magana, zai faɗa gaskiya ne, ilimi ne ya fito daga wato harshe na gaskiya, daga Allah ya fita, tunda daga harshen manzon Allah ya fita. Amma shugaba ya ce ya hana shi kada ya faɗa. Sai da zai mutu tukunna sai ya gaya wasu, shi ma saboda wani dalili. To kai ma ba ka zuwa ka faɗi, musamman abin da ka san in ka faɗe shi zai ya mutsa haƙo, zai tayar da hankali, ko kana na ganin gaskiya ne ka bar abinka. Ko kuma abin da zai janyo a taɓa alfarmar Allah, ko a taɓo inda baya taɓuwa janabi na shugaba ko sahabbai ko kuma manya-manyan auliya bayan Allah, abin da zai taɓo nan wajen. Duk ba a yin haka. Yawa da yawa za ga akwai wato abubuwa da yawa wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gaya wasu bai gaya wasu ba. Akwai abin da kuma bai ma faɗa ba, tunda kaga ya faɗa a cikin hadisi yana cewa law ta'lamuna ma a'lamu la dhahibtum wala bakaytum la dhahibtum qalilan wala bakaytum kaseera. Kaga ashe akwai abin da bai faɗa ba kenan. To kai ma ba komai kake zuwa ka bayyanar da shi ba, kawai da mun kai kana ganin ka sani, kuma zai iya yiwa abin da ka sani din ba daidai ba ne, fahimtar taka ba haka ba ne. Ai ba duk abin da ka sani ne ko ka fahimta yake gaskiya ba, ba haka ba ne. Akwai abin da ka fahimce shi, amma kuma ka fahimce shi ba yadda abin yake ba. Shi sa da'iman kada mutum ya yarda da kansa. A kakka yadda, yana daga cikin abin da sufaye suke hanawa shine yadda da kai. Kai ka yadda da kanka, komai naka daidai ne, gaskiya ne, a wannan matsala ne. Ya kamata mu daina haka. Yawa kai da ake so ka dinga ganin raunin kanka, ka dinga ganin jahilcin kanka, ka dinga ganin ban sani ba, ka dinga ganin baka iya ba. In ma an zo an baka shawara ka to shikenan na yadda. Yawa duk haka abin da mu manyan mu suka nuna mana kenan. Yawa to mu je.
باب.